Kallon mu da sauraron mu a cikin wannan tashoshi namu na Al'amin Sokoto TV da Gidan Mu Arewa da kuma sauran tashoshin mu na yaɗa al'adun gargajiya. Barka kowa da yau da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na Matasan Dambe. Shirin da akan tattauna da matasan 'yan wasan dambe masu lokaci domin jin irin nasarori da kuma ƙalubale da kuma gwagwarmayar da suke fuskanta a cikin wannan sana'a ta dambe. Kamar yadda kuke gani, yau dai muna cikin garin Sokoto, kuma mun yi sa'a, yau mun yi babban kamu. Muna tare da ɗan tashen Sakkwato, yadda aka yi mai lakani yanzu, ko ɗan tashen Gurma da duk yadda ka ce daidai ne. Amma kuma Hausawa sun ce waƙa ga bakin mai ita ta yi daɗi. Bari in bashi ya gabatar da kai ne da kai ne ku ji ko tare da wa muke. Tare da wa muke cikin
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kuna tare da Bahagon Umaru.
Ta, kuna tare da Bahagon Umaru.
Eh.
Bahagon Umaru, ya Sakkwato, ya wasa, ya harkoki?
Wallahi Sokoto alhamdulillah. Sa kuma mun gode Allah.
Bari mu fara da inda muka fara da kowa. Ba mu takaitaccen tarihin ka, kai dan wane gari ne, wace jiha, sannan wane ɓangare kaka buga ma?
Ni dan Kebbi ne. Kuma dan Koko Besse.
Koko Besse.
Eh.
To, kuma kana buga ma ne ɓangare?
Ina buga ma Gurma da dambe.
Kana buga ma Gurma da.
Eh.
To, akwai sunan da aka kiran ka da shi, Bahagon Umaru, wanda mutane sun kasa tantance wani Umaru. Shin wancan Bahagon Umaru kake, ko wani Umarun ne daban, ko kuma kai kai ne Umaru?
A wani Umaru ne.
Na'am.
Eh.
Tun da kaga akwai Bahagon Umarun tun gaggawa ka ce mai?
Eh.
Wannan gajeren na wanda kun ma taɓa zama da shi nan cikin Sokoto.
Eh, mun ta
Bai daɗe ba ya tafiya. To, Umaru guda ne kuka biya ko shi Umarun da yaka daban, naka Umaru daban?
Shi Umarun Tungan Kawo ne. Ni kuna Umaru daban ne.
Ta. Bahagon Umaru, da kiyasi ne kana shekara nawa yanzu ga?
Yanzu dai ƙila kiyashi ina shekara 22.
Shekara 22.
Eh.
Sai ka ansa kanka matashin dambe. To, bari mu duba. Shi dambe wasu gado suka yi. Wasu a kwaɗai ka kai su. Wasu gori aka yi musu, a yi musu haɗi a ce ga kowa ga warinka suna yi. Wasu akwai dai kowa sula da dalilin da ka sa ya kama dambe.
Gaskiya.
Amma su Gurma ma sun ce dambe gare su ma gado ne, dole ne, cilas ne. Kai ya damben gare ka, cilas ne, gado ne, ko kuma a'a kai ma dai kwaɗe kai ka ko wani abu?
A ni gado ne gaskiya. Saboda lokacin da muna dambe wa junanmu Gurmaɗa da Gurmaɗa, yaran gidanmu kowa ba kowa ka dambe ba. Sai in na zo aka yi ta wajen dambe, sai babana ya ce ka yi dambe wa, ka matsa ka yi dambe. In an ce an dawo, sai babana ya tambaye ni ka yi dambe, in ce a tsoro gare ka. Sai ya kama faɗa tsoro gare ka, ba ka iya dambe, zuwa ɗaya ka kai.
Da haka nan ka fara dambe?
Da haka nan na fara dambe.
Kamar gadon kai da kai ɓangaren mahaifi ko kanin mahaifi ko wa mahaifi ko kuma wanda ya yi kashe?
Ni babana ya yi dambe gaskiya.
To ma misali irin na ita ɗin nan na ko na gida na yi?
Irin A irin can na Gurmaɗa ɗin nan da suka yi.
Gurmaɗa da Gurmaɗa.
Gurmaɗa da Gurmaɗa.
Ainihi wa an mai gidanka ga dambe wanda ya koya ma dambe?
Kamar wanda ya koya min dambe?
Wanda ita sula ci misali kamar shi ya kwara jan kai dan nuna ma ga yadda za ka yi, ga yadda za ka yi.
Shi ne wani yaro ana ce mishi Autan Fitalwa da wanda ya Eh, da Shagon Jango abokina.
Fatalwa. Shi dai Shagon Jangon shi ya fara, shi ya koya ma dambe?
Wallahi lokacin da ana dambe garin mu. In suka zo, na dawo da Legas lokacin ban dambe, na dawo da Legas na iske ana dambe garin mu. Sai na ce musu kai ni wallahi dambe na ban sha'awa, wai ku daga haka kuka ci abinci a dambe? Ci min eh, ci gaskiya ina sha'awar dambe. Cikinan daga haka nan sai Autan Fitalwa ɗin na ya ɗauke ni mun kari garin su, an mai da dambe garin su. Muka je garin su na yi sati 2 na dawo gida. Da nan ma ana min waɗa kai mama tana faɗi ita ba ta so ina dambe. Ci mata to ta yi haƙuri, ta dai taya mu da addu'a kawai. Shikenan dambe ta shiga rayuwata.
Shi Shagon Jango ainihin garin ku guda ko maƙwabtaka ko kuma a'a gaman jini ne kawai?
Gaskiya ba garin mu guda ba, amma dai waje guda a garin mu guda, dun garin mu duka ba da nisa.
Ok, ba ku da nisa tsakanin?
Ba mu da nisa.
To, ka san komi ainihin a san da mutum yana da wata jarumta, to sai ya yi wani dambe da kai zai hissai, ko ya buge wani dan tashi, ko ya yi dai wani abu wanda zai sa a fara cewa aka yaron can yana da dambe. Kai ina sunan ka ya dan fara ita?
Gaskiya Ibadan.
Ba mu zuwa Ibadan yanzu, bari mu tsaya gida. Akwai 'yan damben Gurma da waɗanda sun kai hici da Allah warinku ana damben gida da gida, kamar su so Shagon a kan tsare, kaga sun yi ta yi da su Bahagon Alika Oje da sauransu.
Cikin waɗanda da duniya ta sani ka yi dambe da wasu?
Gaskiya Babu wanda na yi dambe da shi gaskiya.
Damben gida. Baka daɗe gida ba ka wuce Ibadan?
Na daɗe gida. Amma Ko da na daɗe gida ina dambe, ba wai yawan damben nan nake ba.
Kana damben gida? To shi Shagon Jango da sun ka zo, ka taɓa dambe da shi?
To ai garin mu suka zauna.
To wane gari ba ana maci gari da gari ba?
Ana yi.
Kuna yi da garin su?
Gaskiya ba mu yi.
To gaba ɗaya cikin garuruwan da kuka yi da su, su waɗanne gari sun kai ba ku wahala?
To Gaskiya 'yan taho na, wasu yara ne 'yan taho.
Cikin wannan yanki. Su 'yan taho?
Eh.
Taho, 'yan su Dogon Taho?
Eh.
Ka san shi?
A na san shi.
Kun taɓa yi da shi shi?
Mun taɓa dambe da shi, na ma taɓa buge wani yaro na nan da ana ci mai shagon wannan, shagon wa ma suke ce.
Don na ji ana Dogon Taho, ni dai ban taɓa gani ne ba. An ce min ya buge Musan Gilange. Shi ma suna ne ya fara hita amma ya koma gida ya ƙi ya ƙi ya ƙi. To bari mu je Ibadan. Mi asala zuwan ka Ibadan? Wajja ka kai zuwa Ibadan?
Lokacin ina gida sai muka haɗu da Shagon Jango Gada Tuga. Sai ce min Ibadan abin na yi Makwa. Sai na ce mai kaf, ni ma wallahi ina son dai in hita. Ni ma dai in gani ya dambe na.
Na'am.
Kawai daga nan muka wuce, na wuce Makwa. Ina zuwa Makwa. Sati na biyu ne Makwa. Na yi dambe da Ƙaya ba kisa. Na yi dambe da Aljanin Dirago ba kisa. Daga nan na wuce mun ka je abin nan.
To, Tambayar da ma zan yi ma ka ma riga ka bani ansa ma ka hin tambaye ka.
Ibadan.
Don dama ai mazaunan makwaɗin dama ƙaya cale da Aljanin Dragon din suna ka riƙe makwada masu su daɗe suna tashi. Ka dai dambe da su babu kisa.
Gaskiya ba kisa ba. wanda na Daga nan sai na wuce Ibadan.
Sai ka to daga nan sai ka wuce ina? To, su aka isko Ibadan?
Na cimma su Garkuwar Goje, su Junior Ramadan, lokaci yana mai ƙarfin balangada. Su ya bana can, su Bahago Ramadan, duk can da na cin musu.
To bi su guda guda, da wanda ka faɗi ƙarshe da shi zan fara. Shi ba Bahagon Ramadan kuna dambe da shi?
Muna dambe.
Damben ku ya taɓa kisa?
Gaskiya bai taɓa ba.
Shi Bahagon Ramadan dai kallon da aka yi maka da shi kuma an ka gan kuma sai a ce ma kila ba ku taɓa dambe da shi.
A wallahi mun taɓa dambe.
Babu kisa damben ku?
Ba kisa.
To, magana wanda mutane a inda an ka hita kwakiya ana ta gaddama kullum an ka haɗu gidan dambe sai an yi ta kai ne da kai da Jiniyo Ramadan.
Gaskiya.
Mun yi hirar da Jiniyo Ramadan, ya ce kisa uku ya ma kai mai biyu, amma kana ɗaga mai huɗu duk inda ka haɗu da shi, shi yana mamaki ma ina kai mai kisa huɗu. Kai kuma ka dage ka ce kisa huɗu kai mai. To yadda ne kai shi ga bango, tsakaninka da Allah ka raba mana ga gaddama, kisa nawa da nawa a tsakaninka da Jiniyo? Ko kana mai dai ne don ya baka dambe?
Gaskiya ba haka ba ne. Tsakanin da Allah da Annabi kisa huɗu na yi mai, amma sai dai kisa huɗu din da na yi mai ɗayan, ka san ɗan dambe ko ya buge ka ko ba a ba da kisa ba, shi ya riga da ya buge ka. Lokacin nan na bugai ga ciki ya ta ya haɗi manni bugu, na ƙara bugu ne aka ce ba kisa. To amma kisa huɗu na yi mai, in ba da wannan ba gaskiya kisa uku na yi mai.
Kisa uku kai mai. Kuma duk cikin nan Ibadan?
Duk cikin Ibadan.
To shi kuma nawa ya ma?
Shi gaskiya ya min kisa biyu. Kisa biyu ya yi Eh.
Kai biyu ka sani?
Biyu na sani.
Kenan kuna biyu da uku.
Eh. Dun
Biyu da uku, ya ce ai guda ba kisa ba ne, shi kai ne yana dai sawa kawai saboda ya san ya buge shi ya wani. Amma duk ɓarawon da aka kama ba shi ya ɓarawo ba. Duk kisan da ba a ba da ba ga dambe ba kisa ba ne, ka ba kawo mana confusion can su. Bahago Umaru, in kun ka haɗu da Jiniyo Ramadan ko yaushe, duk bakon da za a yi babu wanda haka takura maka kamar Jiniyo Ramadan. Shi ko da dai ko cikin kayan gida yake ka gani sai ka kama misa.
Gaskiya abu ɗaya ne abin da ya sa buge Bahagon Zayyanu da ya yi.
Ta suka iya buge Bahagon Zayyanu, na gama ka yi ƙoƙari ka hana damben kamar ka yi kuka dai kamar ka san abin da zai faru.
Wallahi.
Dama kana jin tsoron ya buge Bahagon Zayyanu ne ko me?
Eh, gaskiya ina jin tsoron ya buge shi.
Sanin da kai mai ka san yana da ƙarfin buge Bahagon Zayyanu kenan.
Gaskiya yana mai ƙarfi ne wallahi. Gaskiya yana da ƙarfi.
To duk son da aka yi ku yi damben kamar Sakkwato, damben nan so guda an ka yi shi Sakkwato. Tak. Kun yi dambe, kun yi dambe mai kyau. Dama damben ku haka ne yake ba kaca kaca kullum haka?
Wallahi in ka ga muna dambe da shi, mugun dambe muke yi da shi. Wallahi duk ko a Ibadan shi ɗaya ka tsayi mu yi dambe a wahala har a kama kuwa a gidan dambe.
To, bancin Jiniyo Ramadan takwara ne shi a Garko Goje. Garko Gojen nan shi ma yana ɗaya daga cikin wanda ma Jamus in an ka ce ƙirga mutum biyat. To in ka ce Ali, ka ce Alasan, ka ce Jiniyo, sai a ce sai Garko Goje. Shi dambe ya taɓa haɗa ku da shi?
Ya taɓa haɗa mu gaskiya, mun yi dambe da shi.
Kun kisa ya taɓa shiga tsakaninku?
Eh, kowa ya buge wani. Ni na mai kisa uku, shi ya min kisa uku.
Uku da uku da kake da Garko Goje?
Uku uku, uku da uku muke da shi.
Shi Garko Goje. To, bancin Garko Goje cikin Jamus akwai ai matasa kuma akwai manya masu zama Ibadan.
Akwai wani da aka ce ma Bahagon Dogon Bodinga. Ka bi ta kai ne ko ya bi ta kanka?
A gaskiya lokacin da na buge Junior nan su Garkuwar Goje ɗin nan, aka matsa min in yi dambe da shi, ce kai, gaskiya ga lokacin ban in mai. Lokacin ban in mai, sai yi ko ta takura min. In yi ta batu ne akan ban in mai, bai yi ƙarfi ne ba lokacin. Ana nan zai je Ogere, ko da ya dawo Ogere ya zo yanzu ka ya kama ni, na ce ina yi. Muka taho. Muna towa muka yi tare. Na faɗi, ya tohi ko sama gare ya faɗi ya haye ni.
Kowa babu wanda ya canye bugun wani.
Kowa babu wanda ya canye wani.
Na'am. Daga nan to kun sake ka ko cewa kai ka bari shi ma ya ce ya bari?
Gaskiya daga nan ba mu koma dambe ba.
Sai ya ce shi ma ya bari, ya bar dambe.
Ba mu koma dambe ba gaskiya, daga nan ba mu koma dambe da shi ba.
To, bancin shi akwai Salaka Bahagon ɗan Najeriya, shi ma yana zama Alaba, yana zama nan Ibadan in ta kama. Dambe ya taɓa haɗa ku da shi Salaka Bahagon ɗan Najeriya?
Dambe ya haɗa mu gaskiya, dambe mu biyu da shi.
To ya dambe ya kaya?
Gaskiya ya buge ni.
Kisa guda ko kisa biyu?
Kisa guda ya min nan a Ibadan. Duk Ibadan dai muka yi damben da shi, dambe biyu, damben koyi.
Ka nemi fansa?
Gaskiya ba mu koma haɗuwa da shi ba.
Koma haɗuwa
tun lokacin sai festival da muka je, kuma kaga festival ba ta haɗu mu ba.
Gaskiya ne. To kafin mu baro Ibadan, akwai wasu 'yan damben na nan na masu zuwa can. Ba magana canza mun yi ba ta nan ba. Ka gane? Akwai Bahagon Shagon Shago. Akwai Fatalwa Autan Mamman. Akwai Dogon Alasan. Duka sun ce min sun sha isko ka Ibadan. Sun ka taɓa dambe da su can?
Gaskiya ban taɓa dambe da Dogon Alasan can ba. Shi dai ya yi dambe dai da Shagon Jango lokacin.
Shi Dogon Alasan. Wani na ya mai haƙarƙari ya dawo gida. An ce min ya te, ya ce min ya te can wani ya mai wasu haƙarƙari dai rigya rigya an ka dawo da shi.
Dambe ne da Shagon Jango lokacin.
To Shagon Jango na ya mai wannan aiki. To shi Fatalwa Autan Mamman yana nan gudan nan wanda ka yawo tare da su dan loko da shi ma.
Fatalwa, auki Aljani.
Eh, Aljani ne Aljani Autan Mamman.
Autan Mamman. Gaskiya ba mu taɓa dambe da Aljani ba duk lokacin. Ko yana dambe da Shagon Jango ko Bahagon Zayanu, amma ni ko na kama shi gaskiya ya ce bai dambe da ni.
Sai ya ce bai dambe da kai.
Ba mu taɓa dambe ba.
Shi Aljani Autan Eh, yana dambe da Shagon Jango ma da wannan.
Aljani Autan Mamman.
Ba dai da ke ni ban san damben su ko ya taɓa kisa ba tsakanin su. Ma ka san Shagon Jango maciyaci na, in ka ji wanda ya ce ma, an ce ma ya buge, ya buge. To, ainihin dai a san ka, duniya ta san ka sosai sosai. Kamar Sakkwato na Da ka shigo.
Sakkwato ne.
To amma akwai wani labarin wani abu da ya faru da kai Sakkwato kafin ma ka fara damben a san ko kai waye. An ce ka zo bakin gate da kai da mai gidan dambe akwai abin da ya haɗa ku. Ba mu labari, mi na yawa, mi yayi ma, mi kai mai.
Gaskiya ina zuwa, na zo da bagina da wani ana ce mai Dogon Umaru. Mun zo bakin gate, in shiga gate sai ya tare ni ya ce wallahi ban shiga. Ba dan dambe nake ba. Ya ce mai wallahi dambe nake, ya ce wallahi ƙarya ne, in bayi kuɗi in shiga, in ko ban bayi in koma waɗina. Sai na cire kuɗi na bayi na shiga. Na shiga gidan dambe.
Kuma ya anshi kuɗinka?
Eh, ya anshi kuɗi A bai mai su abin ba, sai da ya je ya ga na yi dambe biyu.
Ya mai sama abinka?
Sai ya ce a'a, shi lallai ɗan dambe ne.
Don lallai ko da ka taho ni ba ni gari, ina Abuja dai, an ta bani labari wani yaro ya taho an tare shi bakin girga kuma ya yi dambe biyu ɗaya rana. To, shigowa ka Sakkwato, yara matasan 'yan dambe ba su san ka ba, su san halinka ba.
Gaskiya.
Kai kuma Allah ya baka sa'a su lokacin ka su gano ko kai awa.
Kuma bai da kwaraniya da yanzu ba.
Eh, lokacin da ka zo ba ka ai kwararniya ce sai da Jiniyo Ramadan ya taho an gane shi na da kwararniya. Don duk natsuwa ta ranar kaga ita ta yi. Da wa ka fara dambe Sakkwato?
Gaskiya da wani yana nan ana ce mai Dogon Autan Mamman, wani dogo na nan.
Autan Mamman kenan.
Eh, wani dogo na nan dai.
To tsaya, shi dan Hajiya mai kankana Hausa ce baka buge kai ko ya an kai? Don na ga kamar shi ka fara shanyawa. Ko?
Dogon Autan Mamman mai haƙorin nan.
To Zamani.
Eh, Da Zamani na fara dambe.
Wai da Zamani ka fara dambe? Damben ku ya kisa da Zamani?
Bai kisa ba, duk yana towa yana towa ya gani ni cikin mutane ɗaya ya ga baƙo ya zo ya kama ni. Ina cin mai sai ɗaya hannu, yana hannu ya ce gaskiya in walwale hannuna.
Na'am.
Bai.
Shikenan kuma?
Shikenan, sannan Fesal ya kama ni. Fesal ɗin Dogon Auta.
Na gane Fesal.
Shi ma muka yi dambe, ina ɗaure ya hita da gudu.
Shi ma kirawa.
Ba a dawo damben nan ba.
Za mu kai magana bugun cikin nan, amma yanzu bari mu fara magana kan 'yan damben da ka yi dambe da su Sokoto wanda a kansu sunan ka ya fita. Kama ina ganin wa ka fara bugewa Sokoto tahowarka?
Gaskiya wanda na fara bugewa Dogon Messi, shi na fara bugewa fes.
Ya faɗi?
Ya faɗi.
Anya.
Zamani Bahagon Dan Aliyu.
Ba an sa ku damben gasa ba, kun yi dambe da Zamani Bahagon Dan Aliyu?
Zamani Bahagon Dan Ali.
Tun da zamanin biyu ne.
Eh.
Akwai Bahago, akwai
Zamani Bahagon Dan Ali gaskiya shi na fara bugewa face damben mashin.
Yawwa. Damben mashin shi ka fara bugewa.
Shi na fara bugewa.
Ta. Shi Dan Hajiya ya an kai? Ni na ga kamar Dan Hajiya ka fara kashi garin gaba, ba hawa Zamani ba ne.
Zamani ni na fara bugewa.
Dan Hajiya ya an kai, min haɗa ku dambe da Dan Hajiya? Tun da shi Dan Hajiya dai kankana ya kase suwa. Shi ya kama ka ko kai ka kama Dan Hajiya? Ka gane shi dai ka doka dan dambina.
A shi ya kama ni, shi ya ce abin da ya bai haushi farkon damben mu da Dogon Messi. Ya ga mun yi dambe da Dogon Messi. Sai ya sai ya ce kai wallahi tun da Dogon Messi mai gida ne ne. Shi ko ya hasala sai mun yi dambe da shi.
Shi yasa je kuma kai mai Wannan cin mutunci gaskiya.
Shi yasa je kama.
Akwai Autan Mamman zuwa ka cikin na farko waɗanda sun ka fara gwada ƙarfin su gare ka shine wannan yaron Autan Mamman.
Gaskiya.
Ban ci Sokoto halan dama kuna dambe da shi wani wuri?
Gaskiya ba mu taɓa dambe da shi wani wuri ba in ba Sokoto na fara gani ne.
Sokoto ka fara gani ne? Yanzu damben ku da shi nawa da nawa kuke da kai da shi?
Ni na buge.
Bai rama ba.
Bai rama ba.
Ta. Akwai Bahagon Shagon Shago. Kusan in ce kamar shi a ɗan tashin ɓangaren Jamus na nan Sokoto. Shi na aka ganin kuma kama tsaron ka farko lokacin da ka taho in ya yi ma kamu 100 ɗaya rana baka dambe da shi.
Gaskiya.
Duk kamun da ya ma lokacin rena shi na haka ganin haka bai kai ba, ko min ka faruwa wannan lokaci?
Wannan lokacin duk yawan kamun nan da yake man ban da laya.
Okay.
Sai in ci mai ɗaya haƙuri.
To amma da ya je ya lalabo Bahagon Zayanu ya ce ya bashi fansa ce tunda Bahagon Zayanu ya taɓa buge shi. To ran nan na ka kasa hankuri shi ma da kai da dogon Bahagon Zayanu duk kun tai kun tara kun ce sai an yi.
Eh gaskiya ba, to akan ranar na ga ya takura Bahagon Zayanu, kuma gashi a ce mu ku ga muna ƙasa gare yana matsayin mai gidanmu kuma muna kallo.
Gaskiya ne, bai kamata ba.
Kaga bai kamata ba mu ƙyale.
To wannan damben naku na farko ya taho da abubuwa da dama. Na farko kamar ɗaukar da ake ma Bahagon Shagon Shago, tunda kila baka taɓa ganin dambe ne ba.
Gaskiya ban taɓa ganin dambe ne ba.
To kai kila ɗaukar da haka ya mai bai kai wanda ma za ku yi irin wannan gumurzu da shi ba. Ya tashi kunya takara nan. Tun da ka kwafin laka mai naka da ka miƙe.
Wallahi.
Shin da gaske rena shi kai?
Ƙwarai wallahi. A gaskiya ba rena shi ba. Duk ka san lokacin na ta kama Jiniyo.
Me faru?
Sai Jiniyo ya ce bai yi, sai ya ce shi yana yi. Sai hiko ya kama damuwa na. Ni ko ga wannan ni ka son dambe da hiko yana son dambe da ni.
Gaskiya ne.
To daga nan sai na ɗan abun da sai na ɗan hau. Ka san hiko dambe ba su ana yi da zuciya.
Ba a dambe da fushi gaskiya, bai da alheri gaskiya.
Da fushi. Eh wallahi. Sai ya ɗan kakkawa ni, ya kawa ni, ya kama kawa ni. Gaskiya ran nan ya kakkawa ni over ran nan.
Duk da mutane ba su gane ba, kayi ta ɗauke wuta kana dawowa.
Wallahi sosai ma. Duk da mutane ba su.
Ya juya kuma ya ga har bayan hili. Sai da Bahagon shi Umar biye shi ya bai
Bari ba da shi Bahagon Shagon Shago. Yanzu kisa nawa kawai Bahagon Shagon Shago?
Kisa huɗu na yi mai.
Kisa huɗu. Shekaran jiya na gaya maka wannan cikin hira baka yarda ba, na ce ma huɗu ne da uku da zero ba uku ba. To yanzu kwanakin ga an ga wani abu yana faruwa, shin mutunci ne kullu da kai da shi ko kuma menene? Duk yadda an kaɗan haɗa kai ba kace me kala shi bai ce ma kala. Shin shi ya shiga tsoro ko kuma kai ka ga misali yanzu kwanakin ga tauraruwa ta fara ka kake ganin zai iya da yara kai ka ƙyale shi?
A gaskiya ba haka ba ne.
Misa in an yi muku kiɗi da ko duk da ka buge shi kana ya mutsa ce. Ai.
Gaskiya to ka san ita rayuwar duniya in ka ga mutum bai damuwanka, kai ma kakka dame shi.
Gaskiya ne.
Duk kaga in kana damuwan mutum ba ka taɓa cin nasara akan shi.
Gaskiya ne.
Amma ka bar shi in ya kama damuwanka wata ran in Allah ya so za ka ci nasara haka ne.
To yanzu shikenan ka rufe dambe ko yau ya kama kana yi?
A gaskiya ban rufe ba, in ya kama ni ina yi.
To, mu aje maganar Bahagon Shagon Shago. Akwai wanda ina ga yanzu Sokoto shi ɗaya an misali katanga gare ka. Ta shine Dogon Mamman. Dogon Mamman kamar ga dambe ma ai ya girmi ka ga dambe.
Ya girme ni.
To akwai wasu nan abubuwa ga wanda aka shi abokinka Autan Jango ko Shagon Jango. Wanda kai misali irin wannan kara kamar baka da ita sosai. Shi bai iya kama irin wanda ya dan girme shi da dambe sai in shi ya takura ya ce yana yi. To kai kuma da ka ji kalangu fa mutum ya to kai kana cewa yi kake. Shi Dogon Mamman misa Shagon Jango bai dambe da shi kai kai?
To ni gaskiya ban sani ba ko shi Dogon Mamman shi ya kama ni.
Ok, shi ya fara kama Na'am.
Shi ya fara kama ni. Duk lokacin ajin Dogon Messi. Ina zaune ya ci min ya ce in ɗaure hannuna mu yi dambe. Ran da ya ci min nan na hita da gudu.
To wai shi wai da gaske kai ba Umar gudu wai samun dama ne, tsayawa samun dama ne, da gaskiya ne da yan dambe ka cewa?
A gaskiya haka ne.
Ga ranar nan wai shi da yan mahita gare ka gudu nan da
Gaskiya shi an mahita garan dun ya ci min daidai ya saman daidai.
Kuma ya sami daidai.
Na ga gahi kuma kusa gara. Na ga in nan motsa ya ci min ban ɗaukewa. Ban ɗauke bugun na ce to bari ka ga.
Gaskiya ne. Kuma ga gida ya cika, kowa son yake Ganka ƙasa ranar nan.
Eh. Sai na ce to bari ka ga in na kare.
Sai kawai ka kai abin da ya fi ma sauƙi, kuma daga shi kenan ba a dawo da
Na ta eh, daga nan ba a dawo ba.
Mu yi magana Zamani na Ɗan Aliyu. Cikin mutanen da aka sa ran cewa ya buge ka, ba a kawo Zamani ciki.
Gaskiya ba a kawa.
Shi wannan damben na ranar nan, ni ina so in sai wannan sirrin wannan damben. Kuma irin waɗuwar da kai ma ya ɗauke ka kamar banza ya buge ka rana.
Wallahi.
Shin ɓacin rana ne ko shi ma akwai ɗan renin da ka sa tsakaninka da shi?
Gaskiya ba wani ɓaci ba wani reni, ɓaci rana ɗaya ne kawai. Tun ni har ga Allah bai zaton Zamani na iya buge ni ba.
Tun da ba haka ma sha ya buge shi, wa ya buge shi, ƴan ƙananan yaran kuma suna buge Zamani.
Wallahi.
Sai ga shi shi kuma ya Eh, ka buge shi, ai na shi da shi mun ka fara cewa shi ya fara kai ka fara buge shi.
Ko shi ya buge shi nan kan haya.
Ba magana Zamani na Ɗan Aliyu. Akwai wasu 'yan dambe da dama waɗanda sun kai ta tahowa. Akwai Abba Autan Bahagon Shagon Shago. Shi ma mazauni Ibadan na. Can kun taɓa yi ko kuma sai nan ya gwada maka?
Gaskiya can ba mu taɓa dambe ba, dun bai taɓa kama ni ba. Sai na ya kama ni.
Bancin Abba akwai Dogon Alasan da yake mun wuce magana ce, shi bai taɓa kama ka bacin sai nan.
Bai taɓa kama ni ba sai na.
Harko akwai wani yaro da aka ce mashagon Bahagon Fala. Dan gajere na Dokobi.
Gani.
Duk da shi mun na san ka buge shi. Amma akwai wani abu da ni lura tsakanin ku harko harkon damben ku da kai da shi. Akwai radda kun kai wani matsiyacin dambe da kai da shi. Kuma wani sai ake kawai sai ya zo sai ya kama, sai ka ce kai tunda dai ba gaba mun kai bare damben da mun kai jiya ya kamata ka ƙyale. Shin wuya ka ji akwai menene ni ka faruwa?
Gaskiya ba wuya ba ne, dun ka san shi ɗan dambe yana da wani abu guda. Kaga in kun kai yau, gaskiya bai dace a ce ku koma gobe ba.
Gaskiya ne.
Ana ɗaga rana. Kaga ko in kun yi irin yau banda gobe, kaga za ku iya koma.
Dan dambe na cewa yaro nan dan wahala ne, da gaske ne?
Gaskiya akwai dambe gare shi. Wallahi akwai dambe gare.
Kuma dambe ne yana da matsala da gaske?
Gaskiya yana da matsala.
Ta. Bancin shagon Bahagon Fala akwai Bahagon Biyu. Kusan farko cikin Kudawa kamar shi ne ma ya riƙe wuta sosai wanda kuna iya yi yau ku yi gobe ku yi jibi. Shi misa haka ba shi dambe kullum kullum sabanin saura?
Eh to shi kaga ko shi matsami ya kai.
Matsuwa ce.
Eh, yana iya in mun yi dambe ya ƙara tuwa ya kama ni. Shine ni ko loka in kaga ka min kamu ɗaya, kai min biyu, kai min uku. Ka ci ma ba ne ka ƙara kama ni ko yanzu ina ci ma ina yi.
Gaskiya ne. Babu Umaru, tunda magana Sakkwato muka yi, akwai wani ƙalubale da an ka samu 'yan damben Jamus da Gurma da matasa ko manya kanka cewa an sa musu ₦50,000, kowa ya buge ka an bashi wannan ₦50,000. Shin wannan abun yana ƙara ma ƙarfi ko kuma yana ƙara maka fireja ga kanka cewa an ɗauko wani abu babba a azama kanka, ba ka jin wani nauyi ya hau kanka?
Kai ai faɗin ciya ma ɗaya ne ai.
Kana ganin bai ba da su?
A bai ba su Allah.
Ko an buge ka bai ba da 50,000 ɗin nan?
Ko an buge ni bai ba shi indan ciya ne.
Nisa kace haka nan. Yanzu ba ƙaryata shi na haka kuma duk duniya za ta gani. Shi ya hito ya faɗa ma duniya wa. Wannan 50,000 wallahi ko buge ka zai bashe ta.
To ya faɗa haka nan.
An samu Bahagon Masha 30,000 ba bada, wannan gaskiya ne. Kaji an ma tunatar da ni ya taɓa yin haka nan bai bada.
Ko da aka bai Bahagon Washa ƙurar ta ɗan wuce.
To yanzu dai kusan in ce kai ɗaya ne Sakkwato daga kai sai Bahagon Washa kun kai waduwa guda guda. Ko wata Sakkwato kaddara ne ke bi muku shi ma ya waɗi. Yanzu ya haka ji Sakkwato a ce kai yau kai ne kowa ka son ya gani, kai na aka son ka buge kuma kai na aka son ka waɗi. Wannan abun bai ƙarfi ya ka ƙara ma shi ma ko kuma kana jin wani nauyi a azama wani nauyi?
Gaskiya yana ƙara min ƙarfi kuma wani nauyi ne na daban. Ina ka san kowa in ka ga wanga ya ce son ya kai wani ya faɗi, wanga ya ce son ya kai ko wanga na faɗi bai son wani ya faɗi.
Gaskiya ne.
To a yi ta ƙare wata ran dole duk mai wanga wasa sai ya faɗi.
To akwai saƙonni yan dambe daga nesa masu ganin wannan ₦50,000, masu son su taho su ci wannan ₦50,000, wasu sun taho dai sun iya nasu ƙoƙari, wasu an buge su, wasu sun koma. Aljanin Dragon ya ce shi na nan ta kan 50,000 ɗin nan. Mi ya sa ka ga Aljanin Dragon kafin mu ci gaba?
So eh to.
Kana ganin lahiya launi?
Lahiya launi.
To wata hira da an kai da kai kwanakin ga na ji kai wata magana wadda ni ina son mu faɗaɗa wannan magana. Ka ce Alasan ya buge muku mai gida Dogo Mai Takwasara.
Eh gaskiya ba.
Da kai da shagon Audun Tunga kun ɗaya autan Audun Tunga kun ce sai kun rama wannan kisa.
In Allah ya yarda.
Dama kai kana da burin kama Alasan dambe?
A gaskiya ban da guri. Din sai na jira lokaci na takon ƙarfi na ya kawo.
Na'am. Amma ga yanzu duk shawagi ne kana ƙyale shi kenan.
Ga yanzu ba shawagi ne ina ƙyale, amma in ƙarfi na ya kawo lahiya launi.
Yanzu ƙarfin ka bai kai ba?
A gaskiya yanzu bai yi ƙarfi ne ba.
To Kenan Alasa ya zama cikin shiri, in karhin ka ya kawo, to wannan hansa zaka ne za ka ganin, to shi ma akwai wanda sun ka buge shi bai rama ba.
To gaskiya akwai su.
To tun da wasa ce, in ka buge kai ma ka buge a.